الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna wannan karatu da cikin suratul Najmi da tafsirin al-Imam al-Allamatul al-Mahalli al-Masari radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Iz tuna lokacin da ya gasha sadar sidarta ma ya gasha, abin da ke zo ma magari tukewa ke zo mata min ɗairin na wasu irin tsuntsaye wa gairihi da wani tsuntsayen. Ma zagar basaru, da ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya yi ganin wannan abubuwan mamaki na malakutus samawati wal ardi, ma zagal basaru, gani nai bai karkata ba, ganin ma'aiki alaihi salatu wasalam bai karkata ba, wa ma daga, sannan bai wuce iyaka ga abin da ake son ya gani ba, gani nai ya tsaya daidai da daida. A nan ne Allah maɗauki sarki yana yaban ma'aiki alaihi salatu wasalamu, sannan yana tsarkake shi, yana girmama shi, yana cewa gani nai da tunane nai baya wuce iyaka. Ma zagal basar minan nabi, ganin annabi alaihi salatu wasalamu baya wuce iyaka ko da wajen malakutu samawatul ardi. Wa ma daga, sannan baya wato bai karkata, bai wuce iyaka. Ay wala jawazahu tilka lailata, wato a wannan daren da wanda ba wannan daren ba, ganin ma'aiki alaihi salatu wasalamu bai wuce haƙiƙa. Laqad ra'a.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a, haƙiƙa shi manzo Allah alaihi salatu wasalamu ra'a, ya ga al-kubra, mafi girma, min ayati rabbihi, na daga ayoyin Ubangiji ne. Ai ya ga al'izama, manya manya, ba'aluha, wato ai ba'aluha, na'am, wato ya ga sashen ayoyin Ubangiji. Fara'a min ajaibil malakuti rafrafan. Ma'aiki alaihi salatu wasalamu ya ga abin da ake ce ma rafrafu, wato wani rufi ne bisa ga wani rufi a halar wanda a kore kore, sadda ufqas sama'i, da ya ruhi duk sasannin sama. Wa Jibrila ga lahu 600 jinahin, sannan ya ga mala'ika Jibrilu da kai ne wato 600. Allah na ba mu labarin ya yi Isra'i da manzo Allah alaihi salatu wasalamu, sannan ya gwada mashi abubuwan mamaki waɗanda wato suka fi ƙarfin hankali, babu wanda ya san da su sai mahaliccinsu. To, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana girmama ga ma'aiki alaihi salatu wasalam, ya tsarkake shi da cewa babu abin da wani mahaluki a nan bisa bayan ƙasa zai gwada mashi, tunda ya gwada mashi malakutu samawati wal ardi. Kuma je gaba.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى.
Allah da kafiran Makka ya ce, afara'aytumul Lata wal Uzza, shin ku ba labari akan Latin nan da ke gare ku da Uzza da Manata as-salisata ta uku, ai allataini qablaha, wato bayan waɗanda ke gabaninta, al-ukhra, wata ƴat lalatatta, ai sifatu zammin, sifa ce ta zargi na salata uku nan. Wa hiya asnamun, su da Manata da Uzza da Lata gumuka ne da an kai da duwatsu. Kanal mushrikuna, mushrikai, ya'budunaha, suna bauta mata, wa yaz'umuna annaha tashfa'u lahum inda Allahi, suna cewa za ta cece su ranar alkiyama. Wal ma'ana, ma'ana ahbiruni, Ku bani labari, ali hadihil asnami qudratun, ayal akwai wata kudura ga waɗannan abubuwan nan guda uku? Ai duk abin da a bisa bayan ƙasa, ayyan kana ayyan kana, ba da ƙudura, Allah ɗaya da ƙudura. Na'am. Alakumu zakaru, yanzu ya za a yi kuna cewa su mala'iku ‘ya'ya ne ga Allah, ko kuma wato ‘ya'yan da kuke fifita su ne ‘ya'ya maza? To ya kuka wannan hukunci? Alakumu zakaru, wato daraja ga samun ɗiya maza matabbaciya ce gare ku, wala hulun shi ko Allah madaukakin sarki ku miƙa mashi ɗiya mata ku ce su an nasu, su an nashi. Tilka idan qismatun.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Wannan rabo ne. Haƙiƙa wannan rabo ne na zalunci. Ai ma'ana Allah madaukakin sarki shi adda kamala, shi adda girma, duk abin da aka kamala ilahiyya a tabbatar da ita ga Allah. Ubangiji Allah subhanahu wataala gaba ɗai ba da ɗa namiji, bai da ɗa mace, balle a ce ɗiyan ne mata gare shi. Na'am.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
In hiya.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Na'am. In hiya, ai wannan abubuwa da aka ambato na gumakan nan guda uku, da Lata da Uzza da kuma Manata, wato ba su zamo ba illa asma'un, wace sunaye ne sammaitumuha da kun ka ambace da ita, an sammaitum biha, da kun ka ambace wannan gumaka da ita, antum wa aba'ukum, sannan sunaye ne da ya zama da ku da uwayenku ne na ƙago su, ma anzalallahu biha min sultanin, Allah bai taɓa sabakar da wata hujja ba a kansu, babu wata hujja, babu wani burhanin. In yattabi'una, su kafirai ganin hukuncin da sun kai ba abin da suke biya illa zanna, sai zato, wa ma tahwal anfusu, da abin da ran suke ke ƙawata masu, wanda ran suke so, mimma zayyana lahum shaydanu, wanda shaydan ya ƙawata musu, me annaha, cewa wannan gumaka, tashfa'u lahum, tana ceto gare su, inda Allah ta'ala, ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki a nan yana nuna mana babu ceto ga duk wani gunki, babu ceto ga tsafe-tsafe, babu ceto ga camfe-camfe na kowane lokaci da kowane zamani. Allah ya tabbata mana ba ya ba da ceto ne illa wato man irtada, sai wanda ya amince ma. Allah bai ba da ceto ne sai ga annabawa da waɗanda ya zama wato suke abin rizkarwa da annabawan, kamar wanda ya tabbata a cikin hadisi. Ma'ana duk irin wato inda wani abu ya kai, kada a kuskura a kwatanta shi da Allah. Wannan hukunci da Laraban jahiliya ka yi, hukunci ne wanda a ɓatacce, daidai shi ke da hukuncin mutanen zamani da ke kwatanta aya Alƙur'ani madaukakin sarki ko wani hadisi manzon Allah da wata magana ta wani kafiri wanda ya taɓa gudanar da ita. Walaƙad ja'ahum min rabbihimul huda. Haƙiƙa su waɗannan mutane Larabawan Makka ko Ƙuraishawa ko kafirai ko mutanen zamani, alhuda, shiriya shine Alƙur'ani, ta zo masu min rabbihim, daga ubangijinsu. Ma'ana ya ku mutane, wato ya mu masu karatu, ya mu masu saurare, mu san cewa shiriya ta zo mana daga Allah, shine wannan Alƙur'ani, ta zo mana ala lisanin nabi, bisa ga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil burhan alqadi, da hujja wanda ayyankakiya. Falima yarji'u amma hum alaihi, me yasa wato mutane wato ba su dawo daga aikinsu na ɓata ba? Ai duk inda Alƙur'ani ya zo da sunnan manzon Allah ingantacciya da fassarar Ahlus Sunna wal Jama'a, to a tsaya gare ta. Kada wanda ya kuskura ya wuce wato a abubuwan guda uku: Alƙur'ani da sunnan manzon Allah da fahimtar wato aljama'atu salafus salihi.
Fahimtar nan tasu a tsaya gare ta. Da abin da yasa ake riskar da su, wato tuni an riskar da cewa babu wanda ya san Alƙur'ani sai manzon Allah, babu wanda ya san sunnan manzon Allah sai sahabbai ne da waɗanda sun ka biyo na ƙwarƙwarai bayansu. To wannan duk abin da sun ka tabbatar na addinin Allah, duk abin da sun ka tabbatar na hukuncin Allah, duk abin da sun ka tabbatar na ibadodin Allah, to shi ne abin tsayawa kuma shi ne matsera, wanda ba shi ba duk halaka ne ko kuma ɗan uwan halaka. Na'am.
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
A am lil insani ma tamanna, koko su wannan mutane waɗanda da ƙetare Alƙur'ani da sunnan manzo Allah da fassarar ahlus sunna wal jama'a, koko duk abin da suke guri sai ce wai shi zai tabbata, ba wannan da Allah ke so ba. Me annal asnama, cewa gumuka tashfa'u lahum, za ta ceto gare su. Allah ce a'a, laysa al'amru kazalika, al'amari bai kasance ba. Falillahi al'ahiratu, ka sani wato gidan ƙarshe ita lahira, wal ula da nan duniyar duka lillahi ga Allah madaukin sarki shi. Allah shi ke ba da lahira ga wanda ya so, ga wanda ya mai da'a, sannan shi ke ba da duniya ga wanda ya so. Ubangiji Allah madaukin sarki shi adda kowane al'amari, kamar wanda ya ce biyadihi malakutu kulli shay'in, mulkin kowane abu gare shi. Babu abin da mulki ne ba ga Allah madaukin sarki yake ba. Muna ganin yadda Allah ke tasrifi, yana sarrafar da, yana juya duniya ce duk abin da ya so, da daɗi ko wuya, da ci gaba ko ci baya, da kawo nesa kusa, da nisantar da duk abin da ya ga dama. Yanzu gashi an waye gari duniya gaba ɗaya tana cikin wani alaƙaƙai na coronavirus wanda ba a taɓa mafalki ne ba, ba a taɓa sani ne ba. To Allah ɗaya adda ikon kawo irin wannan annoba wanda ke game duniya, sannan kuma tafi ƙarfi ga waɗanda sun kafi ƙarfin mulki, suka fi ƙarfin technology, suka fi ƙarfin magani, suka fi ƙarfin tattalin arziki, yaran ta fi ƙarfi wajensu, tana yin alamar za ta karya su. Na'am. To shi Allah madaukakin sarki ya ce falillahi al'ahiratu, wato lahira, wal ula da nan duniya, lillahi na Allah ne. Allah ya gwada mana wannan ƙarara. Mu je gaba.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Allah ce wa kam min malakin, da yawa mala'ika, ai wa kasirin min mala'ikati, da yawa daga cikin mala'iku, fis samawati wal ardi, wasu na nan a cikin ƙasa, wato fis samawati da a cikin sammai, mala'ikun a cikin sama, wa ma akramuhum inda Allahi, ka ko san mala'iku waye hi su daraja ga Allah? Amma duk da darajar su, la tuguni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah. Ceton su ba zai amfanar da komai ba sai in Allah ya yi izini lahum gare su fiha a cikin ceton nan. Babu wanda ceto ne zai amfana sai Allah ya so ya amfani. Mala'ika ne ko annabi ne ko waliyi ne ko salihi ne ko wane ne ko wane ne, komi ga hannun Allah yake. Allah shi an mamallakin ceto, sai ku wanda ya ba, wanda ya yarda da shi. Illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u, sai wanda ba, wato Allah ya ba da izinin nan ga wanda ya so, wa yarda ya yarda. Kamar wanda ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Mala'iku ba za su ba da izinin ceton nan ba sai ga wanda Allah ya yarda su ba ceton, wato annabawa, shugabansu shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalamu, shi a farkon wanda za a ba ceto. Idan aka ba ceton, sannan bayan ya yi nashi ceto, wato sannan saura annaba su yi, sannan al'umma duk su tashi tsaye da farin ciki. Wa ma'lumun, sananne ne, annaha la tujadu minhum illa ba'da al-izni fiha, wato ba a samun ceto ga duk mala'ikun nan sai bai ce Allah ya izini gare ta. Man zallazi yashfa'u indahu, cikin wata aya Allah na cewa wane ne Zai ceto indahu a cikin wannan mamlaka ta Allah madaukakin sarki? Ai babu wanda zai yi illa bi iznihi, sai da izini ne. Ba lahir ɗaya ba, ko a nan duniya wani taliki, wani mai iko, wani na nesa ko wani kusa, ko mai ƙari ne, babu wanda adda ikon wato motsar da zarra face da izinin Allah. Babu wanda adda ikon wato natsar da zarra ta natsu tana motsi ya natsar da ita, babu shi in ba Allah madaukakin sarki ba. Ma'ana kuma wanda wato aya ke cewa la ta taharraku zarratun illa bi iznihi, ko da zarra ba ta motsawa sai da izinin Allah madaukakin sarki. Wannan ita ce imanin kowane mumini, ya tabbatar da haka, ya kwana ya yi akan haka, ya ƙara rayuwa ta akan haka, ya mutu akan haka, ya tashi akan sanin cewa Allah shi an mamallakin kowa da komi, biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Na'am.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya dawo yana ƙara koya muna ladabin uluhiyya, irin wanda ya kamata mu san Allah, irin wanda ya kamata mu ɗauki Allah, irin wanda ya kamata mu ƙudurta cikin ranmu ga cewa haka Allah yake. Innal ladzina, sana waɗannan da suke la yu'minuna, ba su ba da gaskiya bil akhirati, da ranar alƙiyama. La yusammuna mala'ikata, waɗannan su ne ke ambatan mala'iku tasmiyatal unsa, wato ambatan mata, haisu qalu, sanda suka ce banatullahi, wato ‘'ya'yan Allah ne. Allah yana maimaita mana ba ladabi ba ne kwatanta Allah da abin da wato an na nakasa, kamar cewa yana da ɗiya mata, ko ko yana da ɗiya maza, ko ko yana da ɗiyan ma gaba ɗaya. Wa ma lahum bihi min ilmin, ma cewa haka min ilmin, wani sani na daga kansu, ko ilmi na ilhama, ko ilmi na wahayi, ko ilmi wanda an ka rawaito, ma lahum, babu shi gare su, bihi, da wannan maganar da suka faɗi, wato ƙarya ce, wato ƙiran ƙarya ne kuma zur ne. In yattabi'una, masu faɗin duk abin da Allah bai saukar ba, manzon Allah bai faɗe shi ba, Ahlus sunna wal jama'a ba su tabbatar da shi ba, in yattabi'una, babu abin da suke biya, illa zanna, sai zato, allazi tahayyaluhu, wannan da sun ka kwatanta shi a cikin ransu. Wa inna zanna, haƙiƙa shi zato, la yughni min al-haqqi shay'an, bai wadatarwa ga kowane abu. Ai duk inda ya zama wajibi ne ai aiki da a samu ilmul yaqini, to shi ɗaya ke wadatarwa. Saboda haka nan habarul ahadi yana ba da ilmul yaqini. Don haka nan malamai usulul fiqh sun ka wadatar cewa idan aka samu habarul ahadi to a wadatu da shi, don shi habarul ahadi ba zato ba ne. Na'am. Fa'arid, Allah madaukakin sarki baya wannan bayani ya ce, ya Rasulullahi, fa'arid amman tawalla, hita batun duk wanda ya ba da baya an zikirna, ga wa'azinmu, ya ba da baya an zikirna, ga alƙur'aninmu, ya ba da baya an zikirna, ga wa'azozan da magadan annabawa ke yi. Walam yurid, wanda bai nufi komi ba, illa hayatar duniya, sai rayuwa wannan ta duniya. Wa haza, wannan qabla al-amr bil jihadi, gabanin a umarci manzon Allah da jihadi ne. Ma'ana duk wa'azin da zaka yi, duk karantarwar da zaka yi, duk faɗakarwar da zaka yi, wanda ya karɓa ka gode ma Allah, wanda bai karɓa ba ka ba shi baya. Allah shi ya san wanda zai yi da ku a nan gaba. Kuma gari bai nisa ba sai da Allah ba da umarnin cewa duk wanda bai ba da gaskiya ba a yaƙe shi. Ma'aiki alaihi salatu wasalam yana cewa umirtu an uqatila nasa Hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Inna rabbaka, sanin Ubangijinka, huwa a'lamu, shi an mafi sani, biman dalla, ga wanda ya ɓace, an sabilihi, ga hanya ta, wa huwa a'lamu, Allah shi an mai sani, biman ihtada, ga wanda ya shiryu, ai alimun bihima, wanda an masani da su. A Allah shi an masanin batattu, shi an masanin shiryayyu, kuma Ubangiji Allah ya san shiryai, ya san batar. Allah ya bayani duk abin da bata bai rage ba. Wato sannan kuma Allah ya yi bayanin duk abin da a shirya bai rage ba. Faɗin Hausa da ke cewa ko ɗaka da gabas, wato sai ga maƙi sallah. Ga yanzu kowa ya san abin da a gaskiya. Tun ran da ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Duk abin da a halal kowa ya san shi, duk abin da a haram kowa ya san shi. To saboda haka nan abin da ya rage muna mu tashi tsaye ga gyara zahirinmu da baɗininmu da aikata abin da an daidai wannan manzon Allah ya zo da shi da fassarar Ahlus Sunna wal Jama'a, masana haƙiƙanin gaskiya tun daga sahabbai halumma jarra har ya zuwa wannan lokaci. Na'am. Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Na'am. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abinda a cikin sammai wa ma fil ardi, abinda a cikin ƙasa, ai huwa malikul lizalika. Allah shine mamallakin duk wancananka. Wa minhu, akwai daga cikin wato mulki ne, ad-dallu wal muhtadi, da batacce shiryayye, dur Allah shine mamallakin su. Yudillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda ya so batar da shi, wa yahdi man yasha'u, yana shiryar da duk wanda ya so shiryar da shi. Liyajziyal lazina amanu, Allah yana shiryar da wasu saboda ya saka ma wallazina asa'u, waɗanda suka yi mummunan aiki, don ya saka masu, wato bima amilu, ga aikin da sun kai. Wa yajziyal lazina ahsanu, waɗannan suka yi aikin ƙwarai, kuma Allah sai ya saka masu bil husna, da kyakkyawan aikin su. A nan ne takdiri ne, liyajziyal lazina asa'u bima amilu, wato Allah ya saka masu da mummuna aikin su. Sannan su mummunai, wa yajziyal lazina ahsanu bil husna, da kuma kyakkyawan aikin su. Kyakkyawan aiki wanda a gaba shine tabbatar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sannan kuma yawan karanta wannan kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ko kuwa da an ka rawaito azkaru nata irin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko waninsu. Yawan wannan to shine wato Allah ke nihi da kyakkyawan aiki, rashi ne shine mummunan aiki. Aljanna tana maraba, wato gafar Allah tana maraba ga wanda ya tashi ranar alkiyama yana da yawan la ilaha illallah wanda ya yi dubbai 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 ɗaruruwa tare da aiki da ita. Sannan nisan jin kai matabbaci ne ga wanda ya tashi ranar alkiyama ba da adadi na la ilaha illallah wanda ya mai yawa, ba miliyoya ba, ba ɗaruruwa ba, ƙila ko dubbai bai yi ba. Wannan wato ya nisantar da kai ne a cikin rahama Allah. Ubangiji Allah muna roƙo ya ba mu iko yawan zikiri ne tun a nan duniya. Na'am.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Na'am. Daga cikin sunna Alƙur'ani karantar da tauhidi, yau kuma ana karantar da adabu, wato na rayuwar mumini irin yadda Allah ke son ta. Rayuwar mumini irin yadda Allah ke son ta, Shine Allah bai ayoyi ba su yi ƙwauro ba suka bana bayani. Ga wani muhimmin abu nan ne, ga wani muhimmin karatu nan daga Allah madaukakin sarki. Allah ce allazina yajtanibuna kaba'ira lismi, waɗannan da ke nisantar manya-manyan zunubi, wal fawahisha, suna nisantar manya-manyan kuma wato laihuka, illan lamama, sai kankana abin da ya fi ƙarhinsu. To waɗannan Allah mai gafara ne gare su. Inna rabbaka, sana ubangijinka, wasi'ul magafirati, mai yalwar gafara ne, yana gafarta ma duk wanda ya aikata wani abu ƙarami ba tare da ganganci ba. Amma wanda ya aikata da ganganci, wannan sai ya tuba. Amma wanda ya zama saga'ira ce, ita ko ana gafarta ta da nisantar manya-manyan zunubai. Sannan Allah na yahi wato saga'ira da aikatar da abubuwan da ke yahi ta. Hadisi ya zo cikin mukaffiratu zunubi, bawa in ya zo ya alwala yana wanke hannuwa ne, duk zunubai da ya ɗauka na saga'ira suna fita, wato bi ahiri kadaratin, ga ɗigon ruwa na ƙarshe. In ya zo wanke hannuwa ne haka, in ya zo wanke fuska haka, in ya zo wanke ƙafafuwa ne haka, ko da yaka gama wanke-wanke na alwala duka har ya kai ga zikirin ashhadu an la ilaha illallah har zuwa iyaka ta, Ubangiji Allah ya tsarkake shi ga dukkan zunuban da ya ɗauka, musamman ma waɗanda as saga'ira. Na'am. To kaba'ir ismi ya ce jamu kabiratin wa hiya ma warada fiha wa'idun aw haddun. Wato abinda aka ba'ira da aka ce kowanne nisance ta, kowanne nisanci zunubai da aka ba'ira, to Allah na gafarta mai saga'ira. To abinda aka ba'ira ma warada fiha wa'idun, wanda ya zama akwai narko, akwai ƙyacewa da Allah ya yi gare ta. Duk zunubin da Allah ce kowai shi za a yi mai kaza, to wannan shine kaba'ira. Misali, wato ayoyi sun zo ga duk wanda ba sallah ranar alkiyama za a sashe wuta, a tambaye shi mi kai shi wuta da shi da iri ne, za su cewa wato lam naku minal musallina. Ashe barin sallah kaba'ira ne, babbar kaba'ira ne, saboda Allah ya faɗi masiba da bala'i da mummunan sakamakon wanda an mai barin sallah. Misali na biyu, wato wanda an mai cin dukiyar al'umma ko mai cin dukiyar marayu bisa ga zalunci. Allah ce inna ma yakuluna fi budunihim annara, wuta ce suke ci a cikin su. Ashe duk wanda ke cin dukiyar da bata halarta gare shi ba, ba sai EFCC duniya ta hukunta shi ba. EFCC ta ranar alkiyama ta fi ta duniya muni, ta fi ta duniya zama babban azaba. Domin wannan kaba'ira ce, Allah bai yi alkawalin yahi ta ba. Wanda Allah ya yi alkawalin yahiwa in kan nisanci kaba'ira, allamamu, ƙananan zunubayan da ba su taka kara suka karya ba, waɗanda suke ko su ba da niyya ba, iyaka yau da gobe wato ta gagari gwani ballai ɗan koyo. Tana iyaka iko ne, amma sai ya afka cikin wani abu na giba wani, ko kuma wani kallo, ko kuma cin wani abin da wato kamar hin ƙarhi ne, zunubi ne wanda afko bawa galabatan bisa kamar dole. Amma inda gangan ne, wawurar dukiyar mutane a tara, wawurar dukiyar mutane a yi gidaje, wawurar dukiyar mutane a kai ƙasar waje, wawurar dukiyar mutane a adana a ce don gobe in siyasa ta damuna da wanda za mu yi. To wannan babban musiba ce, wannan bala'i ne. Ya Allah ya kama bawa da wannan laihi, shekarun da za shi cikin wuta ba iyaka gare shi ba, har ma in hakin mutane ya sa ya mutu da imanin. Amma wanda alhakukan mutane suka yi ma yawa, cin dukiyoyinsu da halaka da bari su cikin halin kakanikayi, da wawansu dukiyarsu, da ɗaukar ba komi, da ba wanda an ga dama, da hana ma wanda an ga dama, waɗannan da wuya Allah maɗaukin sarki ya ba su tuban, saboda sun yi izgili da Allah, sun yi wasa da Allah.
Allah shi ko sai ya gwada masu ba da Allah ake izgili ba, ba da Allah ake wasa ba. Wanda sun kai wasa da girma Allah, Allah zai walakantar da su. Saboda haka nan tuni an ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, kowa aikata abin da ya ga dama sai ya ga abin da ke mugunta mashi. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, kowa aikata abin da ya ga dama to sai ya gamu da abin da ke mugunta shi. Mutum ɗan ƙanƙani, ɗan taliki wanda bai wuce sabro ba ga girma, wanda bai kai ga giwa ba ga girma, wato ya zo yana wasa da girma Allah, yana wasa da Alƙur'ani Allah, yana izgili da shi, sannan ya ce ba komi, to sai ko ya san ba komi ranar gamuwa ta da Allah madaukakin sarki. Ubangiji Allah ya sa mu tuba mu gyara. Wal fahisha, da irin abubuwa da anna alfasha, wato ita kaba'ira da fawahisha a nan kusan duk abu guda ne, ko kuma hasun ne urida bihil wato al'umumu, ko kuma hasun ba'd al'ami. Can an ce alkaba'ir, sannan an ce alfawahisha, kusan duk abu guda ne. Duk manisancin wanga su ɗaya ke samun gafarar Allah. Duk wanda ke afka ma waɗanga akan ganin dama dai, don bukatar rai ne, don bukatar neman duniya, don bukatar ta biyan bukatar siyasa, ko don biyan buƙata na gudun kada mutum ya wata kunya a nan duniya ya ma Allah ganganci, to shi kenan ko sai ya gaba da hushin Allah. Allah tsare mu. Inna rabbaka, to da Ubangiji Allah ya tabbata mana kowanne nisanci kaba'ira a rayuwa ta yi, kowanne nisanci kaba'irori, manya-manyan zunubai da adda alkawalin za a masa azaba, ko zunuban da ya zama har ma tun a nan duniya an ce ga haddin da za a wasu, kamar shan giya, kamar liwaɗi, kamar zina, kamar kashin, wato abin nan, kashin wani ko taɓa gaba wani da ko ƙazafi da makamantan wannan, to kowanne nisance su, sauran ƙananan zunubai ne Ubangiji Allah na gafarta mashi. Inna rabbaka, sannan Ubangijinka, wasi'ul magafirati, mai yalwar gafara ne. Illal lamama, face ƙananan zunubai, wannan Ubangiji Allah shina yahe su da nisantar manya-manyan su. A lalika wani lesar zamban ba don tana zunubi ba, Allah da yana yahiyewa ne saboda ganin ta bace, balle sa'ati magafiratin lahi, saboda yalwar gafara Allah. Ina mutumin da ka ganin cewa ai wannan zunubi ɗan guda ne ɗaya lizumce shi, kamar malizumci ga shan giya ko malizumci ga zina, ko wanda ke zo ma zina gibban gibban, wai sai wata rana wata rana in ya ta unguwa ko kuma dai akan wani occasion. To duk wannan ya ma Allah madaukakin sarki ganganci, ya tuba tun ba a kulle mashi ƙofar tuba ba. Musamman wanda ya maida dukiyoyin al'umma wato ganima, yana hauze ta daga shi sai dangi nai, to ya tuba. In bai tuba ba, to ya tuba tun ranar ƙin dillanci ba ta zo ba. Wannan ayoyi irinsu irinsu sun sa manya-manyan malamai sun tuba ga Allah, har da rubutawa cewa da wuri ina kaza, amma da yau ku shaida na rubuta, in Allah ya so ba zan ƙara kaza ba. An samu manyan-manyan malamai, manya-manyan mujtahidai, manya-manyan mujaddadai, irin wannan ayoyi sun sa su yi wannan rubutu, sun shaida ma duniya don Allah ya tabbatar da tubarsu. Ina tuna wani shugaba da aka yi tun muna Sokoto, ba Allah ne da ya mallaki wannan jiha, ashe akwai abin da ya iba ya je kai ne, da ya ji irin wannan wa'azi imani ya shige shi, da yake mai imanin ne, nan take ya ɗauko kuɗi biliyan kaza ya mai kan ma jihar Sokoto. Wannan babbar alama ce ta imani. Duk wanda bai iya maida kwabo cikin aljihun gwamnati da ya sata, duk wanda bai iya yin haka, to ya san cewa yana da wani abu na yare na Allah, Allah ko sai ya gwada mashi ba da Allah aka wargi ba. Wannan tuba muhimmiya ce, wannan tuba wajiba ce akan kowa. Sannan karatun addini, mutum ya san abin da ke shiga tsakani ne da Allah, ya raba shi da Allah, ya san ko mene ne wajibi ne.
Sannan mutum ya san abubuwan da ake samun yarda Allah da su, ya iyaka iko dai ya san su. Wannan farilla ne, wajibi ne. In mutum ya zanna bai san abubuwan da ke ja hushin Allah ba, to ya tabbata cikin hushin Allah. Koko ya zanna bai karanta irin yadda ake a shirya da Allah ba, to shi ma kazalika ya tabbata hushin Allah. Akwai littafan da an ka wallafa don su karantar da mutum iri da ake samun yarda Allah. Hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce, hadisi yana cewa, na'am, wato kamar wada Baihaqi ya rawaito shi, imani yana da rassa, yana da rassa, icce ne mai rassa 70 da wani abu. Bil'un wa sab'una shu'batan, ga mahi yawan ruwaya, imani yana da rassa har reshe 70 da wani abu. A'laha qawlu la ilaha illallah, babban reshe wanda a tsakiya shine cewa la ilaha illallah. Ba wanda ya isa a bauta bisa gaskiya bisa ga cancanta in ba Allah ba. Wa adnaha imatatul adha an dariqi, wanda an mahi karamci cikin rassan nan, ɗoke ƙazamta da bisa hanya, mutum ya je da ita waje don jama'a su samu wucewa lahiya. In yi haka nan bai girman kai ba, in yi haka nan ya samu wannan lada. To wannan shu'uba ana ce masa shu'abul imani, rassan imani. Malamai sun wallafa musu littattafai da yawa. Wajibin kowane musulmi ne ya yi ƙoƙari ya binciko ga malamai ya ce a karantar da shi abin da shu'abul imani, rassan imani. In ba haka nan ba ya rayuwar banza. Malam Abdullahi Dan Fodiyo, yadda Allah tabbata gare su, da yake su adda al'ilmun nafi'u. Manzo Allah na neman tsare ce, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Allah ka tsare ni ga ilmin da bai da amfani. Irin Malam Abdullahi Dan Fodiyo su adda ilmi mai amfani, irin yaya na Shehu Usman Dan Fodiyo, irin Muhammadu Bello da sauran malaman Ahlus Sunna wal Jama'a da ƙasar gasai da ta cika da su. Daga baya wasu rikice-rikice sun ka afko, Allah ya mana magani. Wannan malami sai da ya wallafa littafi mai suna Minanul Mannani, baiwar Allah, inda yake bayanin shu'abul imani har rassa-rassa har zuwa 70 da wani abu. Ba shi ɗaya ba, ina tsammani idan mutum ya shiga cikin intanet ya rubuta wannan suna shu'abul imani, zai sami littattafan da an ka yi a kansu da yawa. Duk wajibi ne mutum ya bari ko ƙananan su ko manyan su don ya san me arsan imani guda nawa ne, ya yi ƙoƙari ya cika su don ya gani ya samu ya shirya da Allah tun bai tai lahira ba. Amma manya-manyan zunubai masu halakawa ba ɓoye suke ba. Alhafiz Zahabi ya wallafa littafi mai suna wato Kitabul Kaba'iri, ko ko Azzawajir alal Kaba'iri, tsoratarwa ga wato aikata kaba'irori, abin da aka bara babban zunubi. Yaushe mutum zai zauna ya yi wannan karatu, ya wancan karatu, ya gama masters, ya gama PhD, ya zama associate professor, ko ko ya kai professor, amma in ka ce mashi kaba'irori rubuta man 25, ba zai iya rubuta su ba, kuma wai musulmi ne. A wanda ya kutsa wancan karatu, wanda ya kutsa ya samu wannan makami, wajibi ne ya kutsa ya inganta a addini ne, ya san abin da aka kaba'irori don ya nisantar da su, don ya nisanta gare su, da shi da iyali ne da 'ya'ya ne, da duk inda mulki ne, da duk inda iko ne ke kaiwa. Don ko la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka muna faɗin cewa malamai sun wallafa littattafai masu bayanin kaba'ira.
Irin Yusuf al-Qaradawi yana da Kitabul Kaba'iri, irin Alhafiz Zahabi yana da shi, wasu na da su zai yawa, musamman Shehu Usman Dan Fodiyo, da Allah ta fita gare shi, ba wata mas'ala ta addini wanda za ta amfani musulmi a bisa wannan yanki na ƙasa namu face ya mai littafi, ko shi ko almajirai na wato ƙanne na iyalai. To ba hujja ga wanda bai san kaba'irori ba, ba hujja ga wanda bai san shu'abul imani ba, waɗanda ake ingantawa a sami yarda Allah madaukin sarki. To shine Allah madaukin sarki ke ba mu labari a wannan aya cewa allazina yajtanibuna kaba'ira, masu nisanta kaba'irori na da kaba'ir ismi, manyan manyan zunubai, wal fawahisha, da ababen kyama, ababen ƙazamta, suna nisanta su, babu abin da ke musu wuyan nisanta illan lamama, face ƙananan zunubai da suka fi ƙarfin su. To duk waɗanda haka, inna rabbaka wasi'ul magfirati, Allah mai yawan gafara ne. To ka diba ka ga wato ya za ka zama baka san abin da kaba'irul ismi ba, baka san abin da fawahish ba, sannan kana neman ka ce kai musulmi kake, dan dai kana da ƙatar riga ko babban mota ko wani babban gida ko wani babban mukami ko manyan jama'a ko wani hada aji. Duk wannan ba su a addinin Allah ba. Wani ka bauta ma duniyar nan, ita ma lahirar sai ka bauta mata. Mukamin Allah da kai suka samu dare sai ka yi bauta, sai ka jajirce. Inna rabbaka, hakika ubangijinka, wasi'ul magafirti, mai yawan gafara ne. To ba kaba'irar da fawashi ba, ko da allamamu, waɗanda ake ce ma ƙananan zunubai, sai mutum ya san cewa ya san gwargwadonsu, sannan ya san cewa me yasa ake ce musu lamamu. Ibn Qayyim al-Jawziya ya littafi Irwa'ul Galili, a ciki ya cimma inda yayi bayanin wannan kalmar da istiqaqinta da bayaninta dalla dalla, idan wanda ya kamata kowane musulmi ya sani. Sannan ya ake gafarta saga'ira? Saga'ira, ƙananan zunubai, ana gafarta mu wanda bai rena su ba, wanda ya ɗauki matakin tuba gare su, wanda ya su akan jahilci ko koye su akan kure, ba wanda ya akan ganganci ba, yana jin ya saba ma Allah amma ba komai. Wannan gare shi saga'ira ce mai komawa kaba'ira. Allah ka ba mu tuba sadiqa. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhan qabla al-maut. Na'am. Huwa a'lamu, Allah shi an mai sani, bikum, da ku, idza ansha'akum, tunda wato tun sanda ya kago ku ya halice ku, min al-ardi, bisa bayan ƙasa ga a halaka aba'akum, Allah ya halici babanku Adamu, annabi Adamu, min turabi, daga ƙasa. Na'am. An karanta shi ko? Wa idza antum, tunasar da ku kuna ajinnatun, jarirai, fi buduni ummahatikum, a cikin cikin uwayenku. To tun da haka nan kuke, fala tuzakku anfusakum, anan ga yanzu kada ku tsarkake kanuwanku, la tamdahuha, ko kada ku yabi kanuwanku, la an ay ala sabilil ijabi, wato bisa ga hanyar mutum na ganin ya hikima, amma ala sabilil itirafi, amma in hurci ne da ni'ima Allah, fasanin wannan mai kyau ne. Shi da Allah madaukin sarki, huwa a'lamu, shi ne an mafi sani, bi manittaka, ga duk wanda an mai tsoro ne. Allah shi fi kowa sanin mai tsoro ne. Ya jama'a, mu lura da wannan aya, mu lura da wannan karatu. Allah shi an mafi sanin wanda an mai tsoro ne. Sau da yawa sai ka shiga cikin al'umma, al'amura sun haɗa ku, sai ka gano wani wanda kake ganin ba kowa ba, an zo ga haram ya ƙetare, ka kasa ƙetarewa. An zo wurin ba da farilla ya riga ka. An zo ga kowane abu yana riganka. Kai ko ka haishe wa ilmi, ka haishe mabiya, ka haishe suna. To shi ne Allah faɗa mu cewa Allah fa shi ya fi kowa sanin masu tsoro dai, shi ya fi kowa sanin masu biyatai. Na'am, mu je gaba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sauran minti nawa? To. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Allah ka ba mu tuba nasuhu. Allah ka ba mu tawbatan nasuhu. Allah ka ba mu tawbatan nasuhu qabla al-maut.
Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha. Anta waliyuha wa mawlaha. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya rabbal alamin.